A yin rige-rige sai wajen karanta Alƙur'ani da wasanni da wani abin da ya kama da haka. Annabi ya lissafa su. Akwai as-sabaq. In aka ce as-sabaq, shine mutumin da ya riga ya ka a wani abu. Bature na da shi sai ce wannan senior ɗina ne a karatun boko, haka ne? To shi ma a ƙa'ida na shari'a akwai wanda ya riga ka, yadda Allah yake gama cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ba za a daidaita wanda ya ciyar da dukiyansa yayi yaƙi gabanin hijira da wanda ya karɓi musulunci ya ciyar da dukiyansa bayansa ba. Kaga yana mace akwai sabak. Kan lokacin da sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi saɓani tsakanin su, suka koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn al-Walid da shi da sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la tasubbu ashabi. Saboda maka akwai sabak a musulunci. To waɗannan sun riga mu da alkhairi, saboda haka babu wanda ya samu wannan falala irinsu. Wa fadlihim, sa'annan suna da wato falala wanda babu wanda ya samu wannan irin falala kamar su. Sai malai ya ce fa sahabiyu. To kar ka rikici in ma kana tambayin waye to sahabi, ya ce to sahabi ba huwa man laqiya rasulullah, huwa man laqiya rasulullah. Sahabi shine wanda ya sadu da annabin Allah, yayi gaba da gaba da annabin Allah, ya haɗu da annabin Allah ido da ido a raye ba a bacci ba. Ya akwai wanda zai ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ma cikin bacci? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ganni cikin bacci to ni ya gani da gaske, dan shaydan Allah bai lizimta masa ko bai bashi dama yayi kama da ni ba. Kaga wannan kenan cewa ana iya ganin annabin Allah amma a cikin me? A cikin bacci. Duk wani sakare da ya zo ya ce maka cewa ya ga annabin Allah, ko ka tarar da saboda lalacewa ma yanzu na zamani, wai wata ta ce wai annabi na zuwa mata su yi taɗi taɗi fa jama'a, wai annabi na zuwa mata yayi taɗi, wanda ko da yake da rai sabai suka ce in sun ambaci duniya amsaka, sai annabi ya kame baya hira da su akan duniya. E zaka ga fuskansa yana murmushi, amma da sun fara labarin duniya to annabi na kamewa baya magana. Amma idan sun ambaci lahira tanafasa ma'ahu, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana musharaka da su cikin zance. Tamam, wannan kawai sai ta ce wai ba CEE ba saɗaɗa, annabi ma na zuwa ne su yi taɗi taɗi ba. Lokacin da annabi ya gama wahayinsa, wahayi ya ƙare, wannan aya da ta zo idza jaa nasrullahi wal fath, da Umar ibn Khattab ya nemi fassara wajen Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce abin da suran ke karantarwa menene? Qurbi ajali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tana nuna kusancin mutuwan annabin Allah ya bar duniya. Menene dalili? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane kowa ya amshi musulunci, to me ya rage mishi a duniya? Dan ba duniya ya zo nima ba, sai Allah ya ɗauke kayan shi. To kuma sai ya dawo a wani zamani na musamman kawai dan yayi taɗi da wata. A wannan ai ba yau annabin Allah adalci ba. Allah ka raba mu da shi. Saboda haka lallai mu sani cewa fa sahabiyu huwa man laqiya rasulullah. Sahabi shine wanda ya sadu da annabin Allah a raye a kuma zamaninsa, ya ga annabin Allah ido da ido tare da shi. Ana fahimta? To sai malamai suka ce in an ce man laqiya, ba a ce man ra'a rasulullah ba. Idan da an kawo man ra'a ne, to makafin zamanin annabin Allah ya zaka yi da su? An gane magana? Bambanci tsakanin laqiya da ra'a. Ar-ru'ya yana nufin gani ne ido da ido. Abun nan al-mulaqatu yana nufin saduwa da shi. E ka haɗu da shi, sawa'un kana da laluran gani ko ba ka da laluran gani. Kamar misali wancan aya abasa wa tawalla an ja'ahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Kaga makaho ma ya zo wajen sa kenan. Kuma wannan mun sani cewa wannan makaho sahabin annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Har wata da ta zo auren ta ya mutu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa je ki gidan wa? Abdullah bin Ummi Maktum. Yace je ki gidan shi ki idda fa innahu a'ma. Sai ki sha'anin ki cikin gidan shi, makaho ne baya gani. An gane ku? Ai mace na da sakaci, tana iya zama babu tufafi, tana iya kwanciya ta yi bacci ma ta yi tsarara, ko ba ka ba ne? Sai annabi ce to tunda zaki yi zaman idda, je ki gidan Abdullahi bin Ummi Maktum, makaho ne baya gani, sai ki tsarara a cikin gidan shi.
Kaga wannan nuna cewa ya haɗu da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan fa huwa sahabiyyun ma annahu a'ma, tare da cewa makaho ne, amma sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sharadi na farko, man laqiya rasulullah, wanda ya sadu da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sharadi na biyu, wa amana bihi, yayi imani da shi. Saboda hunaka man laqiyahu wa lam yu'min bihi, akwai wanda ya haɗu da annabi Allah bai yi imani da shi, kamar Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, kaga shi tsine mishi ma aka yi baki ɗaya, ko ba haka ba? Ya haɗu da annabin Allah lakin lam yu'min bihi. Saboda haka dole ya zamo sharadi na farko man laqiya rasulullah, na biyu wa amana bihi, ya imani da shi, wa mata ala al-islami, kuma ya mutu akan musulunci. Na huɗu da malamai ke karawa shine walau takarrara alaihi, ko da ko ya maimaita musuluncin ne, mana ya fita ya koma kafirci sai sake dawowa musulunci. Saboda haka yana nan a matsayinsa na sahabinsa, sai dai muddan da ya fita a musulunci ba za a karɓi labarinsa ba, amma lokacin da ya dawo za a karɓi labarinsa. Saboda haka sahabi shine wani abu ɗaya ɗabu uku: mallaqiya wa amana wa mata ala al-islami. Ko sai ma ya ce wa ya lahu min sharaf, wanda ya samu wannan kai ya kora bauta ya darajta. Sharaf shine daraja, ya kai co iya darajarsa, ya kai iya darajar wanda ya samu wannan, ya haɗu da annabin Allah, ya sumbaci annabin Allah, ya zauna da annabin Allah, ya yi sallah bayan annabin Allah. Kai limamin ungunku baka da yaƙinin an karɓi sallanka ko ba karɓa ba, amma kai ka sani wanda ya yi sallah bayan annabin Allah wannan correct ce ko ba correct ce? Sallan nan babu shakka correct ne, babu mistake, babu wani shakka cewa akwai kuskure a cikin wannan sallah. In kana neman sallan da aka yi ta 100% ba kuskure ba shakka a kanta, wannan ita ce sallar Nabi sallallahu alaihi wasallam. To kai limamin ku yayi daidai bai yi daidai ba, kai dai kana zato. Shi yasa annabi yanke maka shakka ya ce sallu khalfahu, ku yi sallah kawai bayan su, fa in asabu falakum wa lahum, in sun yi daidai kuna da shi suna da shi, wa in akhta'u falakum wa alaihim, in sun yi kuskure ku kuna da ladan ku, amma su kuma laifin na kansu. Amma kai ka san wanda ya sallah bayan annabin Allah, sallan ta yi ko ba ta yi ba? Waye ya sallah bayan shi? Sahabbai ne. Allah ta'ala ya mana agaci. Wasu daga cikin gidajensu annabi ya zaga ya ce kai ba ni yarka na aura. Wanda annabi ya auri yar shi da Allah ba Allah bai more ba. Wasu daga ciki ya ce matso na baka yata, ta je ta mutu, ya ce matso an ƙara maka. Wannan mutumin bai rabauta ba. Shine wani mutumin yake cewa, na taɓa babu labari a nan ina gani ko, yake cewa ya ga wani mutumi na tsini sai da Uthman bin Affan, ya ce huwa Yahudi, wa Uthman bin Affan ba Yahudi ne. Ya zagi Uthman ya tsine shi cikin waɗannan mutane wanda suke da wannan aƙida. Bayan ya gama duk abin da zai da Uthman bin Affan, sai wani mutum ya kira shi sai ce mishi, ina da ƴaƴa nagartattu mata guda biyu, mutanen kirki, masu imani, masu taƙwa, masu ibada, amma kash, ga wani mutum ya zo neman aurensu, ga shi da sallah, ga azumi, ga ibada, ga duk abin da ake so tattare da shi, in ba shi? Sai ce a'a, in dai mutum ne mai karatun ƙur'ani mai sallan dare, me zai hana a bashi wannan auren? Sai ce kash, akwai matsala guda ɗaya. Sai ce menene? Ya ce ba Yahudi ne. Sai ce yana sallan da karanta ƙur'ani kuma ba Yahude? Sai ce a dai ba Yahudi ba. Sai ce a'a, Uthman bin Affan ne nake nufi ai. Wannan maganar da yi sai ya sa ya dawo akan wato irtadda, sai ya dawo akan wato ra'ayinsa, sai ya rungume gaskiya. Allah ya mana tsari da wannan ɗabi'a. ولقد نال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الفضل والكرامة. Sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka, malai ya ce sun samu falala da karama ma lam yanalhu ahadun, wanda wani mutum bai same shi ba. Kai ko baka karkara ba Allah uku ka sani, duk abin da suka samu ɗayan dubu ma baka same shi ba, ɗayan dubu baka same shi ba. Allah ta'ala kai mana agashi. Fahumul ladina ra'aw an-nabiyya, kaji magana ko? Su ne waɗanda suka ga annabin Allah da idanunsu, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, Wa bi risalatihi, wa bi risalatihi, suka karɓi saƙon da ya zo da shi a daidai lokacin da ake yaƙi da shi. Wa saddaquhu, suka gaskaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa azaruhu, suka ƙarfafe shi. Wa awauhu, suka agaje shi. Wa nasaruhu, suka taimake shi. Wa humul ladhina azzamu amrahu, suka girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa tafanu fi ta'atihi sallallahu alaihi wasallama, suka kai geji wajen yi wa annabin Allah da'a. Duk wani shugaba da ka sani ana defying din order din shi. Shugaban ƙasa sau nawa ya ba da umarni aka defying? Sau nawa yake cewa ai kaza a ƙi? Kai ma a gidanka matarka tana saba maka, ‘'ya'yanka a gabanka sai su saba maka, amma kalla balla. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil manshati wal makrah. Mubaya'an da muka yi wa annabin Allah mun yi akan abu biyu ne: cikin abin da muke jin nishaɗin sa ko abin da muke kyamata a ranmu sai mun yi. Tafanu kenan, bazzalu juhdahum fi ta'atihi, sun wato gabatar da ƙoƙarin su wajen yin masa da'a, ba sa saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umman cewa Abdullahi bin Umar yana gaya ma wasu ɗalibansa da suka zo wajen sa karatu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi wankan janaba yakan yi wanka ne da sa'i na ruwa. Sai sabin ya ce, kai, ni fa ba zai ishe ni ba. Ya ce, kana yakfi man huwa khairun wa Aufa minka sha'ra. Ya ce ruwan nan da nake faɗi cewa abin nan sa'i ɗaya yana wadatar da wanda ya fi ka alheri matsiyaci, sa'an nan yana wadatar da wanda ya fi ka cikan gashi. Ba sa ɗaukan wani abu idan aka ce saba umarnin annabin Allah ne. Mutum ya kasance kan saba umarnin annabin Allah, matarsa gidan shi ta ce ta daina magana da shi. Shi ya aurta mana. Da muka karanta labarin Ka'ab ibn Malik, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ard, hatta matansu an ce kasu yi magana da su. Eh, matansu ba sa magana da su, ba wani mai sayan musu da dan sun saba umarnin annabin Allah. Kar da mutum a bakin hanya ya zauna ya zagi wanda ya ga dama, ya ga dama ya sha sigari, ya ga dama ya more wiwi ya sha, sannan ya gama shan karan wiwinsa ya tashi ce wannan ma matsiyata ne saba annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba karaba mu da irin waɗannan mutane. Malam yake cewa humul ladina ahabbahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, su ne mutanen annabin da mutanen annabi ya ce yana son su. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu yana son su, har yana cewa alaman imani son mutanen Madina, alamar munafunci ƙin mutanen Madina. Ya hayyu ya qayyum. Annabi ya haɗa imani, ya ƙulla imani da son mutanen Madina, ya ƙulla alama babba na munafunci ƙin mutanen Madina. To kai ka ƙulla adawa da su, mu sani ba ko kai munafikin ne ko ba kai ba ne, Allahu ta'ala alam. Wa radiya anhum, annabi ya yarda da su. Inda bai yarda da su ba zai yi bacci idon sha buɗe a kulle? Inda bai yarda da su ba zai ɗauki 'ya'yan shi ya ba su? Inda bai yarda da su ba za a je yaƙi yana gaba suna bayan shi? Kai ka ƙaddara yanzu Allah ya raba ka shiga hannun mutanen banzan nan kidnappers, sannan su ce shiga gaba ka mana sallah, za ka shiga? Ko ka shiga kana sallah kana waige ne ka duba ba harbin ka za a yi ba. To annabi Allah shine limamin su, gaba yake, su kuma suna bayan shi. Kaga ƙarshen yadda kenan. Wa zakahum, sa'annan ya tsarkake su, ya ce mutane ne masu imani. Wa awsa bihim, annabi kai yayi wasilci ma akan su, ce sahabati ashabi ashabi, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku tsare haƙƙin sahabbaina. Shi sa Muhammad al-Amin Shanqiti cikin tafsirinsa da ya zo wannan aya da yake cewa hadha yawmul fasli jama'nakum, sai ce me wal awwalin. Yace wannan aya tana bayani akwai mutanen da Allah zai yi hisabi da su, mutanen ƙarshen zamani, amma zai yi hisabi da Abubakar ko Umar. Yace me yasa?
Allah ya ce hadha yawmul fasl, kiyama ranar rabewa ne, za a rabe komi da komi warwar. Saboda me? Jama'nakum antum wal awwalina. Ku mutanen ƙarshe da za ku zo, za mu haɗa ku da mutanen farko. To me za a hana? Saboda ayi shari'a, ayi alfasl. Mutumin ƙarshen zamani ya zo ya kira Abubakar ya ƙunduma mishi a shari'a, Allah ka raba mu da shi. To za a tashe shi, hadha yawmul fasli jama'nakum antumul akhirina wal awwalina humus sahaba. Ku da kuka zo na ƙarshe za a haɗa ku da mutanen farko, sai an muku hisabi tsakaninku. Me Abubakar ya maka kai mishi a shari'a? Me Umar ya maka kai mishi a shari'a? Me Aisha ta maka kai mata a shari'a? Sai an yi maka wannan hisabi tsakaninka da kai da su. To mutane ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma wasilci akan su. Wa da'a lahum birrahma, yayi musu addu'a cewa Allah ya saukar da rahama akan su. Wal maghfira, ya roƙa musu gafaran Allah. Allah ya gaya masa khudh min amwalihim sadaqatan, sai ce me? Tutahhirhum biha, tuzakkihim biha, yawa tutahhirhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wannan duk wannan fa wa salli alaihim ay wada'u lahum, kai musu addu'a kai annabi Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa basharahum bil janna, kai ya kira ma ɗaya, kai a lokaci ɗaya annabi faɗi Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna. Sai da annabi ya lissafa mutum 10 ya ce baki ɗaya su yi aljanna ne. To kai ka zo ka ce duk ƴan wuta ne. To da kai da annabin Allah waye ya zo da musulunci? Wa humul ladhina nazala alqur'anu bi muwafaqatihim, su ne mutane da su zauna su yi magana, Qur'ani ya sauko ya ce tabbas abin da suka faɗi gaske ne. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yufkhina fil ard. An gama yaƙin Badar, an tara asara Badar, ga su gaban annabin Allah. Annabi ya ce ya kai Umar, ya za mu yi da su? Umar ya ce annabin Allah, mu yanka su ɗaya bayan ɗaya kawai. Abubakar, ya za mu yi da su? Ya ce annabin Allah, a saki kowa ya je hanyar shi. Fa fadahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kowa ya kawo fidiya. Dama Allah ya bashi zabi ko imma mene can da yake cewa cikin suratul Muhammad, imma wa imma fida'an hatta tad'a al-harbu awzaraha. Allah ya bashi zabi. Annabi Allah da yayi wannan, Allah ta'ala ya ce laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim. Abinda kuka amsan nan ba don Allah ya baka zabi ba ya kai annabin Allah, da ka dandane azaba mai girma. Me muwafaka? Umar da ya ce a yanka, Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Me annabi zai da bayi? Bai dace baka ije bayi hatta yufkhina fil ard. Al iskhan yanka. E tunda sun zagi Allah, sun ƙetare haddi, sun yanka muminai, Allah ya ce a yanka su kawai. Su ne da su yi magana, Allah ya saukar da aya ya tabbatar da magana. To kai kawai kaga Qur'anin kawai daga ƙarshe ka ce su ma ba ma mutane ba ne. Wa humul ladhina ajara Allah ta'ala al-haqqa ala alsinatihim wa qulubihim. Su ne mutanen da Allah ya gudanar da faɗin gaskiya akan harshen su. Sai kaga sahabi ya zauna iya rayuwarsa bai taɓa ƙarya ba. Kuma shine wannan ilimin da ake ce mishi ilimin hadisi al-jarh wa ta'dil, ilimin jarhi da ta'dili. Ana ƙirga ƙarya ne dukkan su as-sahabatu kulluhum udul, baki ɗayan su masu adalci ne, saboda ba a shaide su da ƙarya ba. Yaqulu al-hafiz Ibn Kathir, Ibn Kathir yana cewa in ji malam rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahma, fi tafsirihi, cikin tafsirinsa yana cewa yukhbiru ta'ala an ridahu 'an as-sabiqin. Allah yana ba da labarin irin yaddan da yayi wa mutanen farko min al-muhajirin wal ansari, cikin mutanen Makka da mutanen Madina, wattabi'ina lahum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, wa ridahum anhu bima a'adda lahum min jannatin na'im, da irin yadda su ma suka yadda da abin da Allah ya tattala musu a cikin gidan aljanna na ni'ima, wan na'imul muqim, da ni'ima wacce ta tutur ba ta gushewa. Ila an qala, malai ce har zuwa inda malam ke cewa faya wailun faya wailu man abghadahum, ya ce ya iya takaici da bone da azaba da fitina na wanda ke fushi da waɗannan mutane, aw sabbahum, ko ya zage su, aw baghada Aw sabba ba'dahum, ko kuma yana ƙin su, ko yana zagin wasu daga ciki. Wala siyama sayyidul as-sahabati ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallama wa khairuhum wa afdaluhum, la hawla wala quwwata illa billah. Mana ya ce musamman shugaban waɗannan sahabbai baki ɗaya bayan annabin Allah, wa khairuhum, wanda yafi kowa alkhairi a cikin su, wa afdaluhum, wanda yafi kowa falala a cikin su. A'ni, mala ya ce kar ka ruɗe, ba wani ba ne nake magana kai, as-siddiqul akbar, mai gaskiya mafi girma cikin masu gaskiyan wannan al'umma, wal khalifatul a'zam, kuma khalifa mafi girma, ya ce Abubakar, shine sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, lokacin sallah aka ce ya Rasulullahi lokacin sallah, ya ce muru Ababakar falyusalli bin nas, ku je ku ce Abubakar ya sallah ga mutane. Falima ma qala Umar, falima ma qala Uthman, falima ma qala Umar, falima ma qala ay wahid min as-sahaba? Me yasa annabi bai ambaci ɗaya daga cikin sahabbai bai ce ku je ku ce Abubakar? Saboda yana nuna shi. Malamai suka ce yana nuna cewa shine idan bana iya yin komi ko bana nan ga shugabanku. Shi yasa da aka zo a menene sunansa nan, a menene ake kiransa, Thaqifatu Bani abin nan, da aka zo cikin Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wafati, mutanen Makka suka ce ga wanda zai shugabance su, mutanen Madina suka ce ga wanda zai shugabance su. Dina Umar ibn Khattab sai kama hannun Sayyidina Abubakar kawai ya daura, ya ce shine mafiya alkhairin mutane, mafiya falalansu. Sai ce na yi mishi mubaya akan shugabanci. Ba mutum ɗaya cikinsu da ya juya, tunda dukkansu sun yi mubaya'a akan yafi su falala, yafi su alkhairi. Shuru da suka yi yadda ne ko kuma kin yadda? Kaga wannan kenan maka cewa cikin sabbai babu mai falalan sayyidina Abubakar. Sayyidina Aliyu da kansa yake cewa mun kasance muna gabatar da sayyidina Abubakar a kanmu wajen falala. Kuma sayyidina Abubakar, ka kalla yadda Umar ya dinga bin shi. Kalli ma kawai jama'il Qur'an, abin da ya shafi tara alqur'ani, Umar ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, dan ba zai iya yin kahara akan Abubakar ba. Binsa yake da lalama, kuma binsa suka yi yadda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina Abubakar ya shugabance su har lokacin sa ya zo, ajalin sa ya zo. Umar ya ɗauka, ba a samu mutum ɗaya da ya shuzuzi ba akan falalan Umar akan saura baki ɗaya. Ka samu wani ya ce maka wannan ba su da falala, ya zage su, karuwan unguwansu ma baya zaginta, ɓarawon unguwansu ma baya zaginsa, gaisawa yake da shi, sarkin garinsu ma gaisawa yake da shi. Amma wanda ya fi kowa daraja cikin mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma, sai da Abubakar, sai ya kira shi kwanda mishi a shari'a. Har cewa ake in ka zage Abubakar lada ne da kai. Mun yi karatu Zaria, mun taso lokacin da za mu taso a Zaria, a Zaria duk wanda ya karatu a Zaria lokacin nan a baya sosai, ranar Ashura yawo suke da karya baka, a mata ɗauri a ƙugu, ana tafiya da ita ana zane ta, ana ce wannan Aisha ce ake mata haddi. A kira Abubakar udunduma mishi a shari'a. Wani mai waƙa yana waƙa yana zagin sa bai ana amsawa, saboda iya amshinka iya ladanka. An yi lokacin da sai da sarki da kansa ya fito a Zaria aka yaƙe su. Tun da aka yaƙe su a wannan lokacin abubuwa suka lafa, ba a cika yi a zahiri kuma irin wannan lokaci. Saboda wani irin gari ne ya samu albarka a ce ana ƙudunduma ma waɗannan waliyan Allah zagi? Duk wani wali da ka sani yana bayan su, kai da duk wani wali da kake tunani, to sai kana jin darajansu, kana jin kimansu. Fa inna ta'ifatal makhdhula, mala ya ce wannan tawaga ɓatacciya matsayaciya, min ar-rafida, na in shi'a, yu'aduna afdal as-sahabati, suna ƙiyayya ga mafiya darajar sahabbai, wa yubghidunahum, sa'annan suna ƙin su, Wa yasubbunahum, suna zagin su. Yace iyadhan billahi, Allah kai mana tsari da wannan. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusatun. Mala ce wannan a fili yana nuna cewa ai zuciyansu a juye take. E, zuciyar an juya. Menene Allah ta'ala yake cewa? Bal qada Allahu ala qulubihim. Allah ya sanya wani rufi akan zuciyarsu, ba su iya ganewa. Wa qulubihim mankusatun, da ma'kusa da mankusa don ma'ana ɗaya ne. Zuciyarsu an riga an rikirkita ta, an juya su. Fa aina haula min al-imani bil Qur'an? Yace to na imani da Alqur'ani, in duk abin da muka karanta na falalan sahabbai waɗannan ba su a gani. Yace to ina imanin su da Alqur'ani? Idh yasubbuna man radiyallahu anhu, wanda Allah ya ce ni na yadda da shi, shi kuma ya ce ni bana, ni ina kin shi. Wanda Allah ya ce ya yadda da shi, shi kuma yana tsine mishi. Wanda Allah ke yabo, shi yana kushe masa. To ina imanin mutum da Alqur'ani wannan? Wa amma Ahlus sunna, amma kaga Ahlus sunna, Allah ka sa mu cikin su. Fahum yataradduna amman radiyallahu anhu. Waɗannan mutane suna gabatar da kalman cewa radiyallahu anhum ga wanda Allah ya ce ya yarda da su. Wa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu. Duk wanda Allah ya tsine mishi, annabi ya tsine mishi, Ahlus sunna ma tsine musu suke, ko ba ga ba ne? Ai ka san cewa shedan tsinanne ne, baka shakkan tsine mishi, ko kana shakka? Saboda Allah ya tsine mishi. Duk wanda Allah ya ce ya tsine mishi, duk wanda annabin Allah ya ce ya tsine mishi, to Ahlus sunna tsine mishi suke. Wanda ko ya gabata cewa Allah ya ce ya yarda da su, to ahli sunna cewa sun yarda da su ne, ba sa ma tambayan dan me. E, ba bincike. In Allah ya ce kawai yayi, yayi ne, hukuncin Allah daidai ne. Wa yuwalluna man yuwallillah, duk wanda ya tabbatar da soyayyansa ga Allah, to su ma suna ƙure mishi gejin soyayya. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya ce waɗannan mutane su ne auliya Allah. Ba hawali yayi na labari ba. Kaji mutum an ce an same shi ya zauna a duma, tun da ya tashi ya dinga tashi sai da ya kai Makka, yana sallan azhar a garin su, amma zai yi la'asar a Madina. Wannan duk labarin kanzon kurege ne. Ya zo ya je Makkan da Madina ya yi sallah, a ina aka samu inda akwai wanda zai yi wannan da annabin Allah ya yi? Ba ya koma Madina ba ya kaura? Da sai ya azhar a Makka ya koma Madina ya la'asar, kuma ya dawo ya magariba da su akan iska. Saboda ba mu'jiza ba ne na wannan al'umma. Mu'jizan wannan al'umma shine Qur'ani. Mu'jizan wannan al'umma su ne ayoyi daki daki. Karanta ka bar ka yi watsi da wannan tatsuniyar, duk ba su na amfani. Shine malam yake cewa wato wa yu'aduna man yu'adillah, duk wani wanda ke kin Allah su ma suna kin shi. Wa hum muttabi'una muttabi'una la mubtadi'una, la hawla wala quwwata illa billah. Su ahli sunna muttabi'un ne, bi kawai suke yi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'u. Su ahli sunna bi suke yi kawai, addinin su al-ittiba'. Kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal cikin littafin As-Sunna ya kawo Sharh As-Sunna, da malamai suka dinga bayani, yake cewa Ahlus sunna al-ittiba' shine aikin su. In aka ce barge ni, to shi bai cewa a'a dan me zan bari, shi bari zai yi kaza. Duk abin da aka ce ayi shi bi yake, addinin sa ya ɗauka biyayya ne kawai. La mubtadi'una, al-ibtida' bid'a kenan, kirkira. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Su masu biyayya ne addinin su, la mubtadi'un, ba su kirkira. Wa yaqtaduna wa la yabtaduna, su mutane masu koyi ne, masu koyi ne ba juyawa ba. Ana ganewa? Walihadha hum hizbullahi almuflihuna. Saboda haka ne waɗannan mutane su ne rundunan Allah masu cin nasara. Wa ibaduhu almu'minuna, sa'annan bayan Allah masu imani. Wannan al-Imam Ibn Kathir ya faɗi cikin tafsirinsa. Mala ya hakaito ne ya gaya mana.
Kaga wannan ke mana cewa mun yi awa ɗayan kuwa? Malam shi mun kai awa? Wa qala al-Qurtubi fi tafsirihi, al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi cikin tafsirin sa mala yana cewa inda tafsiri qawlihi ta'ala, wajen tafsirin zancen Allah ta'ala da yake cewa dahuma 'ala al-ukhra. Dasa aya ana ina ganin mun fara gangara ko? In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga hadisai wanda suka yi bayani akan falala na waɗannan bayan Allah sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina Allah Allah ma mu gama saboda mu shiga kai tsaye babin da malam zai mana labaruka da hadisai da suka zo akan wannan. Amma ko gabanin nan zan yi ƙoƙari da wannan dama yanke mana wata shakku haka akan wani lamari. Ko wani bawan Allah nan cikin wannan gari ya samu mutane yana takar da su, yana tabar da su, yana ta faɗin abin da ya ga dama, yana yada abin da ya ga dama, yana faɗin abin da ya ga dama. Muna nan muna tunani da wasu ƴan uwa za a yi mashi wankin babban bargo, kuma ba za a bari ba. Kuma na faɗi cewa akwai mutane da suke buƙatan cewa su ga mutane sun dawo zuwa gare su, su karkato hankalin mutane zuwa ga wani abin da ran suke so. Ba wai za mu yi ne don mun saurare shi ba. Yau marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam shekaru da yawa ne da mutuwansa, wanda bai da wayo ƙasa da shekara 10 baya bai san asalin haƙiƙanin me ya faru ba. Sai ya zaci labarin da yau ya samu shine gaskiya idan ba a yi wankin babban bargo ba. To ya kamata ƙwarai da gaske a fayyace wannan bayani, a fito da shi fili a yi bayani. Kuma ba dan yana da muhimmanci ba shi karan kansa shi mai magana ba yi da wani muhimmanci ne a wajena, ba yi da shi kwata-kwata ko na sisin kobo. Mai hankali ma ko bai karanta addini bai saurari bayanansa ya san tsurun rashin hankali ne a ciki. Wanda babu wanda zai ɗauki wannan boko haramun da waye ya nasaba ma waɗannan mutanen kirki, wanda mun sani ala saffil awwal waɗanda suka yaƙi wannan aƙida babu kamansu. Yaƙan aƙidan ma ta yi ajalinsu, yaƙan aƙidan ta yi ajalinsu, babu wanda bai sani ba. Kuma yanzu muna da dama mu kai shi kotu, inda shi masanin shari'a ne, baran gaya masa wani abu na shari'a da ƙila ya manci. Kowa kubutacce ne sai wanda kotu ta yi indicting ɗin shi. Babu wannan in ba kotu ne ta ce wani ne ya yi kaza ba, baka isa ka nasa ba mishi ba. Kuma yau ka je gidan rediyo kana yaɗa wannan barna, ya kamata su kansu gidan rediyon ma su yi masa magana ko su dakatar da wannan program ɗin, saboda wannan zai tayar da tashin hankali. Allah ya gani duk wanda ke bibiyan karatu na ya sani da wuya ka gana shiga wani abu irin wannan, ko magana akan sufanci ko zakalkale kansa ko ɗarikanci ko raddi, ni bai ma cikin gabana. Ni na ganin sai in tafsirin azumi har in gama ban yi raddi ko ɗaya ba, sai dai a magana na yin harbin iska kan wuce, saboda sai abu ma yana da muhimmanci zaka bashi muhimmanci. To amma wannan yana da muhimmancin da ya kamata mu bashi muhimmanci, saboda a wanke wannan shubha da ya kirkira. Duk da shi matsoraci ne, na faɗi cewa matsoraci ne, duk lokacin da ka kira ya shiga zo kai wani magana da shi, kai da shi kai tsaye bai iya yadda. In ma ina bibiyarsa, idan ya yada wani abu yara suka dinga fitinan shi da raddi, sai ya blocking ɗinsu. Ta duk wannan kaga wani abubuwa ne wanda su kansu mabiyansa ba sa so, wallahi ba sa so. Akwai mutanen da za ka tarar da su ba Ahlus sunna ba ne, amma ba su adawa da man Ja'far, ba su adawa da Malam Albani, kuma suna saurara, suna amfanuwa da su. Shi kansa yana saurara, amma saboda baƙin ciki ba zai iya faɗin alherinsu ba sai sharri. Wannan ba kyau. Duk da mu mun sani, na faɗi wani kalma nake cewa la yadurru as-sahabu nafhul kilab, nafhul kilab la yadurru as-sahab. Ko yaya kare dinga haushi zai cutar da sama? Ai sama ta yi sama, na gaba ya yi gaba. Shi kuma wanda ya riga ya gaba ba abin da za ka yi ka ɓata shi, sai dai ka ɓata kanka ko ka ƙara haska shi. Malam, duk wani wanda Allah ya ɗaga tutansa kana adawa da shi, wallahi ɗaukaka kake ƙara mishi ba ƙiyayya ba.
Wani ya daɗe ma bai musu addu'an kirki ba, amma da wannan waƙi'an sai da ya musu addu'a. To ƙaruwan daraja ne ko na ƙasa ne gare su? To dole ya zama an gaya masa, an masa bayani filla filla in bai sani ba. Akwai yanke-yanke abin nan maqta na abubuwa wadda su Sheikh Ja'far Mahmud Adam da bakinsa ma yake faɗi. Ya ba da labari tiriyan tiriyan zama daban-daban daban wanda suka yi da Muhammad Yusuf. A gabansu ya sai da suka ƙure shi, suka ce ga ƙarshe an kai muntaha. Ya ce wallahi tallahi ya fahimci cewa wannan abin duk wallahi, amma ba zai iya koma wani ya wa mabiyansa bayani ba. In ba ka da shi za mu kawo mu danna maka. Shi yasa ran da za a yi wannan zama sai an yi datse-datse, maganan harafi bayan harafi a datse, sai a play masa a mishi counter. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce mutum ya kiyaye waɗannan irin. Kuma wallahi na daɗe ni ban taɓa ma magana haka ba, ina ganin a kansa sama bai da muhimmanci a wajena. Ko Ramadana ne ya ta hargowa, ya ta hargowa, ya ta hargowa. Mahaifinsa ba haka yi ba, karantar da mutane yake. Har yau liman karantar da mutane yake, baya wannan abu. Amma ni ban san me yasa yake wannan irin abubuwa ba. Kamata ya ji tsoron Allah, ya gane cewa mutanen kirki mutanen kirki ne. Saboda haka wannan cuta ne wanda ba a warkewa. Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan bala'i. Allah ya hana mu ganin waɗannan irin mutane da suke zagin mutanen kirki. Kuma ka lura da wani abu hatsari, duk mutumin da bayi da ɗabi'a sai zagin mutanen kirki wanda Allah ya yarda da su, sai kaga yana lalacewa tsaye. Duk mutumin da kaga, duk mutumin da yake zagin magabata mutanen kirki. Shi yasa na sha gaya mana a nan cewa ina ganin al-Imam Ahmad ne ko al-Imam Shafi'i ne yake cewa luhumul ulama masmum, naman malamai guba ne. Yace wanda ya shaƙe shi sai ta yi ajalin shi, ba ma wanda ya ci ba, shaƙa kawai. To babu wanda zai buɗe ƙofar zagin mutanen kirki sai kaga ya lalace. Ko yau ni dai Allah ya gani ba na bin ta kansu Shehu Tijjani, dan me zan zage shi? Ba wanda zai haɗa ni da shi. Ko in bi Shehu Abdulkadir Jailani ko wasu daga cikin manyan shehunansu, ma dan dalilin me? Dan dalilin me? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kai ka gyara naka kawai ka fita gaban Allah, baka ma sanya zaka kare gaban Allah ba. To damuwanka na cewa ya zaka kare gaban Allah ya kamata ya shagaltar da kai akan su. Na'am shi.
Ya kamata gaskiya matsayin mu na shugabanni mu takarda zuwa gurin retta.
Dole ne.
Darasin da wannan mutumin ke yi zai tawa.
Eh, sarkin gari ma dai shine shugaban gari.
Ko sarkin gari.
Eh, sarkin gari akai masa.
Kai mishi gaskiya.
Amma sai mun haɗa lecture wadda za a taru malaman mu na suna insha Allah ana tunani akai, wanda za a yi masa wankin babban bargo. Kuma ba ya daɗe ya tara abubuwa da yawa. Zai zagi gemu, ya zagi ɗage wando, ya zagi Ibn Taymiyya, ya zagi. Jiya muna tare da wani abokina a Kaduna. Ina tare da wani abokina a Kaduna. Muna zaune sai wani babban shehi ya kira shi. To shi ya karatu a Sudan, sai yake gaya mai yake cewa wannan malamin daga Sudan yake. Sai ya nuno min hoton shi, ya kuma fito min da videos ɗinsa haka sosai. Shi ne malami na biyu a ɗarikancin Tijjaniya wadda ake girmama shi a Sudan baki ɗaya. Amma sun zauna da shi zaman mutunci haka. Yakan ce mishi, ko je da ya kira shi ya ce anta ibni min al'ana ila yawmil qiyamah. To shine yake gaya mun, yake ce min wallahi malam in ka gan shi akwai abubuwan ban mamaki. Na ce menene? Ya ce min wallahi malam in za ka yi magana da shi za ka gan shi da gemu a ciki, gemunsa ma duka baki ɗaya a ciki ki, sannan wandonsa a ɗage ki. Ya ce antum najiriyun juhal yu'adduna sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce in Najeriya Tijjani Tijjani, Allah dai ya taimake mu. To da duk waɗannan abubuwan suna nan wanda za mu yi magana akan su mala. Allah ya mana agaji, Allah ya mana agaji. Insha Allah fa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Allah ya kai mu lokacin in an sa rana insha Allah ta'ala za a sanar. Amma in wannan aka yi irin wannan magana so ɗaya ba a maimaita shi insha Allah.
Saboda ba mahimmanci yake da shi ya bare a ware mishi lokaci. Akwai abubuwan da suke da amfani, suke da ciyaswa ga addini, to ya kamata mu mayar da hankali akan su sama da abubuwan da ba su da amfani. Allah ka raba mu da irin wannan taɓarɓarewar rayuwa, saboda duk wanda ya fara wannan rayuwar shi zai taɓarɓare ne. Allah ka raba mu da irin wannan. Allah ta'ala ka gafarta musu, Allah ka kyautata namu bayan su. Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙonka wannan gari namu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka sanya alkhairi a cikin wannan ƙasa namu, Allah ka zaɓa mana shugabanni wanda za su taimaki ƙasa su taimake mu. Ya Allah ta'ala, dukkan wanda zai wargaza wannan ƙasa, Allah ta'ala kada ka bashi iko. Duk wanda zai tattara al'amarin wannan ƙasa da ya watse, Allah ka bashi iko ko da ran mu baya su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.